Ka ciwo bashi ko kuɗinka ne, jarinka kenan, ka je ka siyo kayan nan, ka biyo ta ɓarauniyar hanya. Mun cafke ka, mun kawo kayan kamar da yanzu muka kawo waɗannan kayan nan yau. Ya za ka yi ka sake komawa? Ka sake cin bashi, ka sake sai da gidan gado, ka sake tafiya, ka sake kawo, mun sake kawo, mun sake kwacewa, har sai ran da ba za ka iya samun komai da za ka iya zuwa ka je ka yi ba. To me zafi? Ka zo mana, akwai hanyoyin da gwamnati ce za a bi, domin ita burin gwamnati ne ta ga cewa 'ya'yanta, ma'ana 'yan ƙasarta, sun samu sana'o'in yi, ana samun walwala da rufin asiri. Shine zai sa a kawo kwanciyar hankali. Duk wannan harkoki na tsaro da ake ciki samu sauƙi, matasa samu abin yi. Shine illar smuggling ɗin. Duk muddin za ka yi fasa ƙwauri, to ka hana matasa samun abin yi, ka hana mutanen ƙasa samun walwala. Saboda harajin da zai shigo a wani abu na amfani da kai ma zai amfane ka, ka hana a yi shi. A sakamakon wannan aikin da muke jajircewar, shine wannan karan kuma gashi mun zo da wasu kaya da muka kama. Cikin wanda muka kama akwai motoci har guda 13, wanda cikinsu mun nuna muku akwai irin za mu je za mu zagaya da ku za ku gani, akwai su Corolla, akwai su Highlanders, akwai su Lexus, akwai abin da ake kira motocin da ake ɗaukan kaya. Da turanci muna ce musu I mean conveyance vehicles. To gabaki ɗayansu a yanda kamar ɓangarenmu na ma'ana masu kula da harkar daraja, that is valuation, sun fito da abin da suka fito da shi, darajar waɗannan kayayyaki na motocin gaba ɗaya miliyan wajen 42. Sannan akwai kayan kamar yadda aka saba, shinkafan da aka ce ba a sa a ganta, an so mu samun ci gaba a ƙasa, ana yin shinkafa 'yar gida, yau ta fito 'yar gidan nan, ba kai suka bambance ma a ƙarshe ma na ta ma fi 'yar wajen kyau da daraja, saboda wannan an yi ta bana ta fito bana, waccan da ta fito wajen shekara 10 ko 20 baka ma sani ba, an buga mata chemical ɗinta abin nan, wannan gata ta gida lafiyayya. To dai ta wajen na yanzu mutane suna nan da taurin kansu ba su daina ba. A dalilin haka mun samu sama da buhu 300 da wani abu, kuɗin sa ya fi sama da miliyan 7 da wani abu. Mun samu man girki ɗin da aka hana shigowar shi. Muna da gyaɗa a gida, muna da hanyoyin mai da yawa a gida. Man girki nan gashi mun same shi wajen sama da jaka 227, shi ma sama da miliyan 5 da wani abu. Gashi mun samu akwai irin su spaghetti, akwai irin su macaroni, akwai irin su couscous, akwai irin har su masara ma an shigo da ita daga wajen nan. So duk waɗannan abubuwan su kuma aka samu sama da wajen miliyan 18 da wani abu. A taƙaice gaba ɗaya yau abin da muka kama a wannan lokaci irin rana irin ta yau ɗin nan, tun daga ranar 8 na watan Yuli har zuwa yau 3 ga watan Agusta ɗin nan, aƙalla sati 3 da ɗan wani abu, mun samu kaya da suka yi daraja sama da miliyan 60 da wani abu. Wannan asara ce a wurin mutanen nan. To su yi ƙoƙari man su san yadda za su yi su dawo hanya da ake kiransu a kai don su rage wannan asarorin. Su zo, mu muna da hanyoyin da za mu nuna musu kamar yadda gwamnatin tarayya ta fitar da su. Aikinmu ne mu nuna muku ga hanyar gwamnati ta fito da su, ga abubuwan da ta bayar na ta ƙara muku ƙarfin gwiwa don harkar ku ta yi nasara. Ku yi arziki shine burin ƙasa, ba ku faɗa cikin talauci ba. Hanyar smoga hanya ce ta talauci. Fatan da muke ku faɗakar da mutanen nan su rinƙa amfani da wannan dama da aka samu. A rinƙa samun mutanen da za su fahimci al'amarin nan su dawo kan turba mai kyau, yadda zai zama musu izina ga sauran. Mu dai ba za mu haƙura ba. Insha Allah duk inda suka yi za mu bi su. Duk da ba su so za mu yi ƙoƙari mu fito da babbar da ba ta wannan. Ko ba mu iya hana smoga 100% ba, to in Allah ya yarda za mu mai da ita cikin ƙanƙanin matsayi ta dawo ƙasan ƙasa. Wannan alƙawarin da muka yi muku kenan.